Da Allah nake rantsuwa, a yau za a sa karkiya a yi wa Sahihul Bukhari waigin da suke ganin sun sa wa littattafan ɗariƙa. Duk matsalar da aka ɗauko, in sun ce a kawo hadisi, misali a kawo aya, in an kawo ayar kuma aka yi sa'a ayar a ma'anarta ta dace da abin da yake cikin littafin,
Dan Allah wanda yake cikin filin ya koma gefe.
sai su ƙara da wata ƙa'ida wadda suke kira ta wai fahimtar malamai na ƙwarai. Sai su daka ba ruwansu da wannan zahirin wanda ya nuna saɓanin abin da su suke so, sai an kawo musu abin da ya dace da maganar malamai na ƙwarai. Wannan ƙa'ida ce ta ɗaya. Ƙa'ida ta biyu ce hadisi. Idan ka kawo musu hadisin, to ka fa sani ko a cikin Bukhari hadisin yake, bai fi ƙarfin su ɗaga masa karan hanci, su lakuce masa hanci, su ce ba su yarda da shi ba, ko da ku Sahihul Bukhari ya rubuce su. Misali yanzu hadisin Maulidi wanda aka ruwaito Abu Lahab ya yi wa manzon Allah cewa an ruya an ga Abu Lahab a wuta duk ranar Litinin ana ba shi nono a babban yatsa yana tsotsa. An tambaye shi saboda me, ya ce saboda farin cikin da ne ranar da a Suwaibatul Aslamiya ta zo ta gaya min, wato matar ƙanina Abdullahi ta haifi ɗa namiji, wanda shi kuma a lokacin ɗan watanni ne da rasuwarsa. Murna ta sa ya ‘yanta ta, don haka kuma ya tsinci kansa duk ranar Litinin Allah ya nemi masa sakayyar wannan ‘yanci da ya wannan kuyanga tasa ta murnar haihuwar ma'aiki. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. Urwatu ibn Zubair shi ya ruwaice shi bisa sharuɗan da Buhari ya tanada masu tsanani. Hadisin ya cika sharuɗan, don haka ya kawo shi a cikin sahihinsa. Amma je musu da wannan hadisin ka gani, bisa misali za ka samu da wannan hadisin abunsu da tatsuniya abu ɗaya ne, ba ruwansu da magana Buhari ya rawaito. Da farko za su ce maka a isnadin hadisin akwai yin ƙida'i, saboda shi Urwatu ibn Zubair bai ga wanda ya mafarkin ba. Siga ta biyu tamridi ne a sigar faɗar hadisin, shine ru'iya, an gani ba a san waye ba. A wata ruwa ta ce Abbasu ne, sai to Abbasu sanda ya ruyar a wani matsayi yake, musulmi yake ko kafiri? Ai ya rayu shekaru da yawa yana shirka, don haka babu tabbas, hadisi ne wanda yake zai yi wa kafirci ya ruyar ya gan shi. A to ya tabbata ma yana musulmin, to sai su ce maka wannan ru'ya ce ba nassi ba, babu nassi a ru'yar da ba ta annabi ba, su ba za su karɓi hukunci daga ru'ya ba. Wannan aikin yan dariƙa ne. To wannan hadisi gashi a Buhari bai kuɓuta ba, an ce mu yin hadisi ne, an ce mu marrabin hadisi ne, an ce ru'ya ce ta kafiri, in kuma ta musulmi ne ba a tsaye hujja da ru'ya. To mutumin da yake wannan ya ce maka hujja yake so daga hadisi, ai ka san ƙarya yake. To amma misalin da nake ba mu, tunda alhamdulillah wani wani rawa bare dan maka ji masu magana wanda suka tsinci addinin ɗazu har suke magana ɗauko Bukhari, balle waɗanda wani zai alhamdu wa rizqan gina wal majda akbar akbar. Addinin nan namu na dariƙa silsila ce da shi da isnadi, wani daga wani hakan manzon Allah. In ka ɗauko Buhari, silsila ce da isnadi, wani daga wani hakan Bukhari, daga kan Buhari hakan manzon Allah. Amma su karatun cirani ne suka je suka yi a jami'atul Islami, in ta inganta ta Islam ɗin ce. Mu ɗauko misali sai wani Bukhari mu aje shi, suna ganin wannan zai bararar da wannan kutun gwilar tasu ko kullu kuciya ko kullu kullu fita, yadda suka mai da addini kullun kullu fita. Wataƙila an waɗanda suke Hausa a nan, to babu ne sun san gaisuwar kullun kullu fita wata dabara ce.
A ɗan uwa, da Allah a zauna.